Hatta wancan abin da aka yi na cikon shekara guda, ni inda ina faɗi a ji ko kuma ina ba da shawara, wannan bikin dama dama ba a yin shi kwata-kwata.
Amma bana nake ganin sun soke shi.
Yo, ai dole ne, saboda bai da wani amfani.
Akwai dalilai masu ƙarfi da yasa soke su.
Bai da wani amfani. Bai da wani amfani a yi wani biki ko wani abu.
Kaɗe-kaɗe da raye-raye.
Bai yi, saboda abin da za a kalla, duka shekarun 2 da aka yi, an yi su ne a cikin hayaniya, kuma an yi su ne cikin yaƙe-yaƙe.
Kuma har yanzu ana ciki.
Kuma yaƙe-yaƙe nan, in ka duba ka gani, kusan kashi biyu zuwa uku ne. Akwai yaƙi da ta'addanci, akwai kuma yaƙi na caca baki wanda ya haɗa mu da ƙasashe wanda kowa san su, musamman ƙasar Faranshi. To kaga a nan wurin babu yadda za a yi ƙasa tana cikin yaƙi na sunkuru, ka kowane irin yaƙi ma inda an ɗauki makami, to babu yadda za a yi fa ta samu tattalin arziki. Sannan babu yadda za a yi a samu wasu ayyuka masu inganci ɓangaren abin da ya shahi rayuwa ta al'umma, saboda ita matsalar tsaro matsala ce wadda bata da adadin kuɗi. Kuɗinta ko da an yi kasahin kuɗin za a yi hashashe ne, ba ta da adadin kasahin kuɗi. Zakari, ina so mu kama al'umma ya zaman mu da ganewa da haka. Sannan abin da za mu tambaye kanmu, don me aka ƙara ma rashin tsaron ƙarhi? Ai kaga ta'addancin sai riƙa karuwa ma wani iri daban-daban, a fasa pipeline na mai kai dai abubuwa ga sanan wanda yake kamar an ƙara ma abin ƙarhi.
An cushe nan.
Yawa, to ai sojojin da suka fito sun yi sanarwar cewa sun yi juyin mulki saboda matsalar tsaro ko? Yau a ƙarshe sai aka ƙara matsalar tsaron. Na me ake nihi a nan? Ana nihin a yi amfani da hankalin mutane don a bijire ma sojin. Na ɗaya kenan. Na biyu, kamar na gaya ma, duk ƙasar da take cikin yaƙi, to duk wani abu da aka tsara na ɓangaren kasahin kuɗi, ɗauko tun daga fannin ilimi, kiwon lafiya da duk wani abu da ka sani, wannan kuɗin kwashe su fa za a yi a sa su cikin yaƙin nan.
Tunda sai ƙasar ta zauna lafiya.
Madala. To duk wannan a yanzu ba sakamako za a duba ba na an shekara 2, a'a, ba mi aka yi ba, miye ba a yi ba. Inda muka zo yau da kuma yadda ƙasar take ciki a yau da kuma halin da muka tsinci kanmu a yau, gyara ne za a nema. Dole gyara ne za a nema, tunda ya gwada ta gwada, sai ƙasar tana cikin tahiya na kwanciyar hankali ɓangaren tattalin arziki, rayuwar kowa ma take iya samun walwala. Gyara wanda za a yi, gyara ne wanda shafi kowa da kowa ba. Amma aka tsaya kuma ana kallon a'a, wane ne mai laifi, ko kuma wane ne ya kawo matsala, ko kuma wane ne wannan ba ne, to a gaskiya ƙasa za ta yi wurin da ba ma wanda ya isa ma gyara ta, ba ma wanda ya isa gyara ta. Saboda a kullum muna faɗi, lokacin ba iri guda ba ne, lokaci ba iri guda ba ne ba. Mun huto, muna huto na huto da mutanen da bisa tsammanin za mu yi haka da su, kuma ba za su bar mu, kuma ba za su taɓa yarda ba. To in aka ce za a tsaya ana tunanin a'a, wane ne mai laifi, wane ne ya ɓata, ana ta zance a fada, ana ta zage-zage da sauransu, to kamar kullum muna nisa daga kwanciyar hankali, kullum muna ƙara nisa daga abin da ya shafi ci gaban kanta ita kanta ƙasai.
Wato maimakon a fara tunanin lalabo hanyoyin kawo gyara, kullum sai a ta tunanin Da laifi.
Yau ina zuwa. Zakar ga ta gwada ta gwada, ƙasar da ta shiga cikin matsalar tattalin arziki na yaƙin wannan, sai ka gaya mun wani ɓangare ne yau ka ɗauka tun daga 'yan kasuwa waɗanda suke da wani abu a hannunsu da kuma ma'aikata wanda ake ganin kamar su ma suna samun wani abu, sai a gaya mun wanda yake cikin kwanciyar hankali. Tunda in kai kana da shi, 'yan uwanka ba su da shi. In kai kana da shi, abokanka ba su da shi. Kai dai abubuwa. To idan aka ce ƙasa, Zakari, abu ne wanda yake alherin ta yana shaho kowa, haka matsalar ta tana shaho kowa, ko kana da shi ko baka da shi. Zakari, yanzu haka yana da amini dan kasuwa ne, ya fasa zawa inda aka saba ganin shi kullum, baya zawa, bai iya zawa, bai ya iyawa. In kuma zai zo, zai ɗauko wata mota wadda ba a san ba tashi cin, yana da wani ɗan ayyukan shi buro gare, in ya zo ya faɗa wuf ya tahi. Saboda me? Saboda matsaloli na jama'a waɗanda suke kai koke-koken su.
Kowa na kawo Bukatu.
To kaga me ya kawo nan? Saboda akwai matsala ta tattalin arziki kenan. He ƙasa tana zamne cikin kwanciyar hankali, sai al'ummar ƙasa ta haɗa kanta ake iya hudda ƙasa daga cikin hali. Amma aka tsaya ana kallon a'a, wane ne ya kawo wannan matsalar, wane. To in muka tsaya a haka, to wanda yake ganin a'a, wane ne ya kawo matsalar, ko kuma a'a, dan mi wane, kai dai abubuwa wanda yake ba na daidai ba, aka tsaya maganan mutum, to a gaskiya fi sabilillahi na gaya ma, ƙasar nan Allah kiyaye, za ta kai wurin da mu dai zancen mu gyara ta ko mu tada ta bai taso ba. Kuma wani ma wanda zai zo ɗauke ta, sai mun ga ta hanyar zai bi, saboda abin ƙara ƙara ƙaruwa yake, Zakari, abin ƙara ƙaruwa yake. To in har saboda Allah muke yi, in kuma muna yi a cewar a ƙasar nan ƴaƴanmu, abokan ƴaƴanmu da duka al'umma wanda suke baya, muna fatan mu shirya musu wani abu na alheri ko mu shirya musu ƙasa wadda take cikakkar ƙasa, to dole sai mun fasa tunanin wane ne matsala, wane ya kawo matsala. Ƙasar nan abin da take so tunanin mota.
Zancen bilan gwamnati ta shekara 2 mai da sauransu, shi ma wannan wani zance ne wanda zai kawo wata muhawara ce za a rinka yi wadda za ta kai wurin da a sa mutane ma cikin rudani. Ƙasa tana cikin yaƙi, yaƙi na sunkuru, ƙasa tana cikin yaƙi fanni daban-daban, yaƙi da ta'addanci, yaƙi da caca baki, matsalar tattalin arziki, an tilasta samu yaƙi. To in kuma ana wani nazari wanda ba wannan ba, ko kuma ba neman huta daga wannan yanayin ba, to gaskiya an shiga wani abu wanda yake fi sabilillahi ni da ban na ciki. Na ɗaya kenan. Na biyu, wanda suke hangen wannan shine abin yi, to lokaci na ba haka nan ba ne, kamar mutum ya mance iyalin shi ne. Sakari ina daji na ga wata sanarwa kamar ƙungiyoyin ma'aikata kamar guda biyu ko uku sun hudo cewar a'a, fiye da shekara 20 da wani abu ba su fara samun, ana ƙara lokacin biya yana wuce ba su samu kuɗin su ba. Wannan ba ƙaramin matsala bace a cikin ƙasa. Duk mai imani ya san irin wannan abubuwan komai yana iya faruwa kuma da kowane lokaci.
Wato makara da ake samu wajen biya.
Ni yau ina farin ciki a ce ƙasar mu tana biyan albashi 25 ga wata. Ina fatan haka. Saboda me? In aka ce albashi a ƙasar mu, a al'adar ƙasar mu, to babu albashin da ke da mutum huɗu ma, wani albashin fiye da mutum 10 ne a saman shi. Sai zamana wannan mutanen kuma wannan aikin shi ne suke. To sai zamana ana samun makara. Kaga alamomi kenan na matsalar tattalin arziki ko? To kuma me ya kawo matsalar tattalin arziki? Wannan yaƙin ne da muke yi, wannan man fetur din kadai da ake tona fiye da shekara 10 sha wani abu, yaƙi na shekara 10 sha wani abu, daga cikin kuɗaɗen shi ina tabbatar maka zakar cikin 2 bisa 3 a wannan yaƙin ne wannan kuɗin suke tafi. Hata bashi shika da ake neman wa a rasa me aka yi da kuɗin. In za mu gaya ma junan mu gaskiya, babu wata ƙasa wadda tana yaƙi tattalin arzikinta zai kadai. Duba ƙarfin Rasha, duba duk ƙarfin Rasha yau, yadda suka hurgita ta wannan yaƙin da take da Ukraine. Ban ta mu da muke yaƙi mai wahala. A wannan zawar da nake na ga wasu kwamfanya kwamfanya wurin aje sojoji wanda ban san su ba. A wannan hanya sun ka fito daga Maraɗi kahin ka shigo yankin ƙasar Doso zuwa nan Yamai, na ga wurare wanda ni ban san su ba, yanzu ne aka yi su. To ga wani soja ai ba ƙasa suke ci ba, makaman su yi miki da ban mu da wannan, an tilasta mu yaƙi sai makamai, ɗaukar sojoji dubunnai. To kaga shi kan shi
Wato an kai sojoji inda ba inda aka
da babu su. Haka wannan hanya in ka bi yanzu nan zaka bi ta hanya wannan, kaman hanyar nan ta Filinge, akwai jami'an tsaro da ba a aje su ba da rayuwarsu, kuma wurin ba ƙaramin wuri ba, wasu an yi gine-gine a wurin. Kaga wanda kuɗi ne, abu ne wanda suka same mu ba mu shirya ba. To kenan kaga idan akwai kuɗin kiwon lafiya na likita, dole yaushe wanda za a ma maganin to da ya rasa ran shi kenan a kwaso kuɗin a sa cikin tsaro. In an ware kuɗin aikin likita, idan rikici ya zo kwaso su za a yi a sa cikin tsaro. To ya kamata mu san da wannan kuma mu yarda da wannan. Kenan menene abin ba tunani ba wani abu daban, a'a, tunanin halin da muke ciki yau, haka za mu ta yi, haka za mu sa ido ƙasa ta yi. Kenan gyaran ƙasar nan dole in ana so a yi shi, a mai da gaba share ɗaya, a mai da ƙiyayya share guda, mu komo mu duba al'ummar mu ta baya mai zawa. In har saboda Allah za mu yi ma, amma in za mu yi dan kanmu, to duk me ya je na gaya ma ni ban na ciki. Dama mun fara shirye-shiryen mu tattara mu koma ƙauyen mu, muna nan mun sa kayan mu na gona. In Allah ya tabbatar da su shikenan mu tattara mu tayyar mu, mu bar mutane can, duk mutum abin da ya ga za iya yi. Tunda ina gak da barin wannan abin saboda na kusa gajiya zakar ban ɓoye ma komai, saboda ba a yi ɗaukar ƙasa haka mutanen kirki gida ma ba su bari ya lalace. Gidaje ake raban gado a bar gida guda. Saboda me ake barin shi? Saboda ɗiya mata armi ne suke, mijin koyar da su ko su rabu dan ta zo nan ta zauna. Yau kuma shikenan sai a zo a sa ido, kasan mu tana cikin wani yanayi, a shiga wani zance wanda yake bai da amfani yau, bai da amfani gobe, mu mance rayuwar bayan mu, mu riƙa kallon kanmu, ko kuma a'a daga mu shikenan a naɗe ƙasa, ko kuma muke nihi.
Su kuma bayan ta zo ta yi kaka.
To kaga wannan duka baya cikin lissahi. Idan aka ce ƙasa wani abu ne mai ƙarfi, kuma wani abu ne wanda duk dubara ka sai ya shahe ka, ko da baka kasai ai akwai danginka. In kuma kana ta kayan arziki ko ka tara abin duniya, za a waye gari zuwa gidan naka ma ya ma wuya, tunda akwai wanda ba su kuma dole su zo ka tara ma hannu, in baka ba wannan ka ba wani. To kenan kaga a nan ci baya ne. Dan mi ƙasar mu bai mu bai mu haɗa kanmu mu hudda ta daga cikin wannan yanayi, mu hudda al'umma daga cikin hali, sai dai mu riƙa wasu zance ku wanda ba su da wani amfani, da wata gaba da bata da amfani, da wani tsinkayen cewar a suwana suka yi kaza suwa ba shi ba ne wannan. In aka ce haka za a tsaya, to Allah ke yi.
Zancen bari mu dawo bisa kan zancen soke dukkan waɗansu wasanni da shagulgula, aka mai da hankali wajen yin addu'o'i da yin salloli da karatu alkur'ani da alkunut a cikin masallatai. Shin kana ganin da a ce a bara a